Wannan lokaci kuma muna taya ka murna na wannan nasara da aka samu. Yaya ka karɓi wannan sakamakon hukunci na kotun koli?
To, na gode ƙwarai da gaske Aminu Kutama da zuwa da kuka yi, kuka yi tattaki kuka zo wannan ofis domin ku ji ta bakinmu akan wannan hukunci. Da farko dai muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu lafiya, ya ba mu iko har muka kawo wannan lokacin da ita wannan kotun koli ta yanke hukunci akan wannan abubuwa da ake ta fama da suna shari'a akan zama na gwamna na jihar Kano, wanda kuma 'yan adawa suka kai mu ƙara kotu ta farko, muka je kotu ta biyu, wanda ba mu samu hukuncin da muke so ba, muka ga ba mana adalci ba, muka tafi kotun koli. To babu shakka yau rana ce ta farin ciki, ba ma gare ni ba ma ga iyalina kaɗai ba, ga dukkan al'umma na jihar Kano da sauran magoya baya wanda suke a cikin wannan ƙasa da kuma ma faɗin duniya baki ɗaya. Alhamdulillah, tun daga yanke wannan hukunci al'umma sun fito suna ta nuna murnarsu, suna ta walwala, suna abubuwa na murna. So da haka rana ce wacce ta shiga cikin tarihinmu, kuma insha Allah na tabbata za ta zauna sam sosai a cikin zuciyarmu.
A jawabin da kai ga mutanen Kano bayan wannan nasara da ka samu, ka yi kira ga shi abokin takararka Nasiru Gawuna da ya zo ya haɗa hannu da kai don ciyar da Kano gaba. Kazalika shi ma a tattaunawar da ya yi da mu BBC Hausa, ya nuna sha'awarsa ko kuma fatan alherinsa gare ka. Ta yaya za ka yi aiki don ganin hakan ya tabbata?
To alhamdulillah rabbil alamin, wato harka ta siyasa kullum muna nuna ma al'umma siyasa daban, wato yi wa al'umma aiki daban, zuciya na son ka taimaki al'umma daban. Yayin da kake shugaba kuma kuke ta adawa kuma kan neman wata kujera, wannan kowa yana da dama ya fito ya yi abin da yake so domin ya tabbatar wa al'umma cewa ga irin manufofinsa domin su zaɓe shi. Amma lokacin da aka gama, aka yi zaɓe, aka zaɓi wanda ake so, aka rantsar da shi ya fara aiki, to ya zama wajibi akan wannan shugaba ya rungumi kowa da kowa, ya riƙe su domin a ci gaba da yi wa al'umma aiki. In banda sun kai makara har ta taho har zuwa wannan kotun koli, aini babban abin sha'awa ta shine su taho dama ba ma su kaɗai ba, ba Gawuna shi kaɗai ba, dukkan waɗanda suka yi takarkaru a baya su taho mu zo mu haɗa kai mu yi wa al'umma aiki. Akwai hanyoyi da yawa, ba wai sai ka ba wa mutum mukami ne zai nuna cewa a'a kun haɗe ba. Mukami daban, ci gaban al'umma daban. Kana matsayinka na tsohon ɗan takara ko na gwamna ko na wane ne, za ka iya zuwa ka ba wa gwamnati shawara. Gwamna zai iya kiranka, gwamna zai iya zuwa gidanka, gwamna zai iya zuwa ofishinka, ku zauna ku tattauna abubuwa, ya nemi shawarwari, domin shi kaɗai ba zai iya ɗaukan dukkan nauyi na cewa ya san komai ba. Kai ma kana da naka, haka wani ma yana da naka. Saboda haka in ya zo aka zauna aka haɗa kai, to wannan zai ba da dama na a ba da gudunmawa. Abu na biyu shine ka yi ƙoƙari a matsayinka na shugaba ka manta da abin da ya faru a baya, ka riƙe gaba, ka tabbatar da cewa ka rungumi kowa. Na tabbata wannan kira da na yi, kamar yadda ka yi magana, shi ma ya karɓi, wato ya rungumi ƙaddara. To dama ni kiran da nake da shi kenan, ya taho a haɗa kai, ba da gudunmawoyi, zama ana yin tararruka, ana tattaunawa, inda aka ga ya kamata a ƙara ɗora abubuwan alheri, a ba da shawara a ɗora. Inda aka ga an yi wani kuskure, a ba da shawara a janye wannan abu ko kuma a gyara yadda ya kamata.
To, Your Excellency, gwamnatin ka tun bayan shigowa ta ɗauko ayyuka muhimmai kamar Kai ɗalibai ƙasashen waje da sauransu da kuma aurar da auren gata. A yanzu watanni 5 kenan wannan za a iya cewa shari'ar nan ta kawo rabuwar hankali gare ku. Yanzu me gwamnatin ka ta sa a gaba?
To ai ba ma watanni 5 ba ne. Ai kar ka manta tun kafin ma mu a rantsar da mu ake bugawa. Watanni 7 kenan ko 8 ma ana bugawa. Amma tun da muka shigo, idan ka lura Kutama, za ka ga cewa gwamnatinmu ba ta taɓa tsayawa ba. Da mun biye ta wannan shari'o'in da ake, da babu abin da za mu iya taɓuka a jihar Kano. Amma cikin ikon Allah muka kwantar da hankalinmu domin mun yarda Allah ke yi. Duk irin rigingimun da aka yi kafin a rantsar da mu, ba abin da ba yi ba, ku kun sani 'yan jarida. Amma Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin ikonsa ya tabbatar da mu har aka zo aka rantsar da mu. Saboda haka mu a wajenmu ba mu ga dalilin da zai sa mu damu, mu hana idon mu bacci, kuma mu kasa wa al'umma aiki ba. Wannan shine abin da ya saka tun da na hau na yi sauri na kai wato na kwamishinoni, muka kai aka rantsar mana da su, majalisa ta zartarwa, muka yi masu ba da shawarwari, muka fito da dukkan mukamai da ya kamata mu bayar, muka bayar domin a ci gaba da yi wa al'umma aiki. Kuma alhamdulillah rabbil alamin, kamar yadda ka faɗa, mun bijiro da ayyuka da yawa, wanda ko a kwanan nan ma ka ji ina maganar katafarorin gadoji kusan guda biyu ko uku. Akwai gadojin sama guda biyu, akwai gadar ƙasa guda ɗaya wanda tuni mun ba da aikinsu kuma har ma an fara su a Tal'udu da Ƙofar Daloma. So da haka magana ta ci gaban al'umma, musamman matasan nan maza da mata, wanda muka kai ƙasashen waje, wanda muka biya kuɗaɗen makaranta, makarantu da muka gyara, asibitoci da muka gyara, ba da magunguna kyauta da muke yi na yara da mata masu haihuwa, ba da tallafi da muke yi ga marasa ƙarfi har da mutane masu buƙata ta musamman. Duka waɗannan abubuwa, abubuwa ne da muka bujiro da su, da kuma karatun mata musamman da masu talla da wanda muke ƙoƙarin mu inganta mu gyara shi, da farfaɗo da gine-gine, duk waɗannan abubuwa, da dawo da martabar ma'aikatan gwamnati, da biyan haƙƙin 'yan fansho, duka waɗannan abubuwa za mu ci gaba da su. Yanzu ne ma za mu ce za mu sa ƙaimi mai ƙarfi ta yadda yake in Allah ya yarda abin da muka yi al'ummar jihar Kano ɗaya bayan ɗaya sai mun tabbatar da shi.
To a ƙarshe, a cikin dai sanarwarka kuma jawabanka ga al'ummar jihar Kano, ka sanar da wani sabon tsari, wato zauren dattawan jihar Kano. Mutane da dama dama na ganin cewa abu ne da aka rasa a wannan jiha. Wace riba gwamnatin jihar Kano take so ta ci daga wannan sabuwar manufa?
Wato, na ji daɗin wannan tambaya a Kutama da kai min. Duk wato wata jiha ko wata al'umma da ba ta da shugabanci, ba ta da masu faɗa mata aji, musamman shugaba, kamar duk gwamnan da ba shi da dattijai waɗanda suke sun taka rawar gani a baya, wanda yake sun riƙe mukamai manya-manya ta kowane fanni, wanda a lokacin shi ma bai ma san inda yake, bai ma san yake ba. To duk gwamnan da ya zo ya wato wofantar da su, ya wulaƙanta su, to na tabbatar maka wallahi ba zai samu ci gaba ba. Babu jiha a arewa da wato martaba ta manyan mutane dattijai ta lalace irin jihar Kano. Kuma wannan duk rigingimu da ake, duk rashin tarbiyya da za ka gani, duk wata wato wani rashin tarbiyya da ake fama da shi, rashin mafaɗi ne. Duk wani taurin kan wani shugaba a kan ko gwamna ko wani wane ne, in ka ce, in ka gani, wato rashin ɗaukan shawara ne na wannan dattijai. Da ana ɗaukan shawararsu, ana girmama su, ana nuna musu yauwa an yadda da su, kuma an yadda da abubuwan da za su yi, domin su ba masu son zuciya ba ne, da jihar Kano ta ci gaba fiye da yadda take yanzu. Saboda haka na zauna na yi la'akari da wannan, kuma Allah ya ji ƙan dattijo kamar Alhaji Bashir Tofa, wanda ya yi matuƙar ƙoƙari. Da Allah ya sa Alhaji Bashir Tofa yana da rai, da yanzu ma tuni-tuni ina ganin wannan abubuwa ya tabbata, domin mutum ne mai kishi a Akwai manya-manyan mutanenmu duka, wato manya-manya wanda su riƙe makamai.